بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال وحدثني عن مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن، في رواية مسلم أو المؤمن، الشك من الراوي، فغسل وجهه، إن مؤمن الولاء يوانك فسكسها، خرجت من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء. Duk abin da ya kalla da bai dace ba sai laifin zunubin ya fita daga idanunsa. Aw ma akhiri qatar al-ma'i, ko ƙarshen ruwan da zai ɗiga na wanke fuska ɗin, daga nan sai Allah ya fi masa zunubansa abin da ido ya kalla. Fa idza ghasala yadayhi kharajat min yadayhi kullu khati'atin batashatha yadahu ma'al ma'i aw ma'a akhiri qatar al-ma'i. Ya wanke hannunsa kuma ƙarshen ruwan da zai ɗiga wajen wanke hannu ɗin sai Allah ya gafarta masa laifuffukan da ya da hannunsa. Fa'iza ghasala rijlaihi kharajat kullu khati'atin mashatha rijlahu ma'al ma'i aw ma'a akhiri qatar al-ma'i hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunubi. Ya wanke kafarsa kuma zai Allah ya sa ya kankare masa zunuban da kafarsa ta yi. Dama tun jiya mun faɗa wayannan duk yana magana ne kan ƙananan zunubai, manya-manyan zunubai ba su da ba yadda za a yi sai an tuba an daina su. Qala wa haddathani an Malik an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha an Anas ibn Malik annahu qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama wa hanat salatu al-asr. Yace lokacin sallar la'asar ya kai, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faltamasa nasu wudu'an falam yajiduhu. Jama'a, taron jama'a sahabbai, ga manzon Allah gashi lokacin la'asar ya kai ana neman ruwan alwala ba a samu ba. Fa utiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi wudu'in fi ina'in, sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alwudu'i huwa ma yutawadda'u bihi, ruwan alwala abin da ba zai isa ruwan ruwa kaɗan aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa wada'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi zalika al-inahi ina'i yadahu, sai manzon Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka sai ya ɗora akan mazubin ruwan, ya za cikin ruwan kenan. Thumma amara an-nasa yatawadda'una minhu, ya ce kowa ya zo ya alwala. Qala Anas, mai riwayan ya ce Anas, ra'aitul ma'a yanbu'u min tahti asabihi, ya ce na ga ruwa na bulbulowa ƙarƙashin yatsun manzon Allah masu albarka. Fatawadda an-nasu hatta tawadda'u min indi akhirihim, dukkan su suka yi alwala da wannan ruwan da aka kawo, manzon Allah ya sa hannunsa a cikin sa masa albarka sallallahu alaihi wasallama. Mu'jiza kenan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama Allah madaukin sarkin ya aiko manzo yana hada shi ne da mu'jiza. Duk wani manzo, duk wani annabi, manzon Allah mu'jizansa zamaninsa suke karewa. Annabi Musa mu'jizan da yayi shine me? Eh? Wanda ya gani ya gani, ba dan mun karanta a cikin Alkur'ani ba kuma manzon Allah ya ba mu labari ba, ina me ya hada mu da shi, ba mu gani ba. Shi yasa ba wajibi ba ne akan wannan a gaskata ko kar a gaskata, sai dai da Alkur'ani ya kawo maka. Annabi Isa mecece mu'jizarsa? Ibrahim akma wal abras, wanda ke wannan zamanin ya gani, wanda ya zo bayan wannan zamanin sai dai ya ji labari. Duk labari duniyar nan kuma ko gaskiya ne ko ƙarya, alkhabar huwa mahtamala sidqa aw al-kadhib bi aini.
To amma mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ana da kasa, babban mu'jizan manzon Allah shine alqur'ani kenan. Ruwa ya bulbulo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da suka gani su suka gani, yanzu wani ya gani? Ba wanda ya gani a ciki, sai dai wanda ya baka labari, labari na gaskiya dole ka gaskata. Mu'jiza manzon Allah yayi kaza, manzon Allah ya kaza, sahabban da ke wannan lokacin su suka gani, wayanda suka zo daga baya fa ba su gani ba, sai dai su ji labari. To amma alqur'ani shine babban mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ana da kasa alqur'ani yana nan, mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana nan. Abin da ake nufi da mu'jiza shine sai Allah ya bashi wani abin da ya saba ma al'umma mutane baki ɗaya, kuma dole a gaskata. Kishi ke nuna cewa wannan bawan Allah ne, manzon Allah ne, daga Allah, Allah ne ya aiko shi. Dalili ga abubuwa ya zo yana yi, ya faffada, ga abubuwa ya yi, ya shallake hankali, hankali mutane sun kasa yi. To dole hankali ya gaskata cewa wannan manzon Allah ne, shine ma'anar mu'jiza. قال وحدثني عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. أي منكر تاشكو؟ منكر تاشكو؟ إيه؟ قال وحدثني يحيى عن مالك عن نعيم بن عبد الله المدني المجمر أنه سمع أبا هريرة يقول، يا جي أبو هريرة هنا فدر من توضأ فأحسن وضوءه، duk wanda ya alwala ya kyautata alwalarsa, thumma kharaja amidan ila salati, sa'annan ya fita ya kama hanya zuwa sallah, fa innahu fi salatin ma dama ya'midu ila salati. To tun daga inda ya fara tafiya yana ne nufi zuwa masallaci yin sallah din, to yana cikin hukuncin mai sallah kenan, yana samun lada. Wa innahu yuktabu lahu bi ihda khutwatihi khutwatayhi bi ihda khutwatihi hasana wa yumha anhu bil ukhra sayyi'a. Yana daga hannu a bashi lada, kafarsa yana daga kafarsa yana ajewa a bashi lada, yana daga ɗaya yana ajewa kankare masa laifi, ga lada ka kankare laifi zunubi. Fa idza sami'a ahadukum al iqamata fala yas'a, in ɗayan ku yaji ana tada ikama kada ya sheka da gudu ko ya gaggawa ya sauri ya ta tafiya a natse. Fa inna a'zamakum ajran ab'adakum daran, ai wanda ya fi ku yawan lada wanda gidansa ya fi nisa zuwa masallaci. Daga gidanka zuwa masallaci za ka yi tako 50, shi ko daga gidan shi zuwa masallaci zai tako 300. Waye zai fi lada? Ya fi ka lada kenan. Kalu suka ce lima ya Aba Huraira, me yasa haka ya faru? Qala min ajli kasratil khuta, saboda yawan tattaki da yake zuwa masallaci din. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Yahya بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يسأل عن الوضوء من الغائط بالماء. أنت بي سعيد بن المسيب زي الولاء متين يجي غائط يزوري الولاء دروا. قال سعيد إنما ذلك وضوء النساء. Aka ce mutum in ya je ga'iti zai tsarki da ruwa, sai ce ai tsarkin mata kenan suke tsarki da ruwa, namiji da hoge yake tsarki. Ya ce ai tsarkin mata kenan suke tsarki da ruwa, namiji da hoge yake tsarki. Qala wa haddathani an Malik an Abi Zinad an al-Araj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marratin, in kare ya sha a cikin mazubin ɗayanku ya wanke wannan robar ko ƙwaryar ko kokon ko menene so bakwai, da shine tsarkin lallagen kare kenan. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace istaqimu, ku nemi miƙewa, ku tsaya kan tafarki, ku miƙe, ku dage. Walan tuhsu, In kuka mike a cikin ibada, a cikin addini, ba za ku iya ƙirga ladan da za ku samu da albarkar da za ku samu ba. Ko istaqimu, ku nemi tabbata, ku mike akan hanya. Walan tuhsu, ba za ku iya kididdige ƙirga ayyuka na ibada ba, gwargwadon abin da za ka iya yi shi za ka yi. Wa'amalu, ku yi aiki. Wa'amalu, ku yi aiki, ku yi aikin ibada, ku yi aikin sana'a, ku tashi ku je neman abinci, ku tashi ku je neman sana'a, ku yi addini, a yi sallah, a yi azumi, dukkan a tsaya a yi zaman kashe wando. Mu ba a taba sanin musulmi da zaman kashe wando ba sai wannan lokaci da kiwuya da menene da menene ya samu mutane. Musulmai duk inda suke an san su ne da waɗanda suke jihadin ta da addinin Allah, sana'a da noma da abin, kuma zai fi ƙarfin su? Ai ba zai fi ƙarfin su ba. Aka ce wa'amalu, ku yi aiki. Wa khairu a'malikum as-salah, yayyan ayyukan da za ku yi sallah. Wala yuhafizu ala al-wudu'i illa mu'minun, ya ce ba wanda zai kiyaye alwala sai mu'mini. Lokacin sanyi alwala, lokacin zafi alwala. Falalan alwala kenan da dagewa akan bin Allah madaukakin sarki. Babu ma ja'a fil mashi bir ra'si wal uznaini, babin da ya zo na bayanin in ai alwala shafan kai da kunnaye guda biyu. Nan fil mashi bir ra'as, a shafi kai, wal uznaini, da kuma kunnaye guda biyu. Kaga ya al'atf yaqtadi taghayur kenan, ku kai daban kunne daban. To shi kenan in ya zamana kai daban kunne daban, tun an shafi kai za a shafi kunne, za a shafa kunne sai an sabanta mishi ruwa. To kuma hadisin da ce al-uzunani minar ra'si, to in ka shafa kanka, sauran danshin da ke hannunka ɗin sai ka shafa kunninka da shi. Duk wanda aka yi yayi. Shi yasa a cikin fiqhul maliki ma sabanta ma kunne ruwa mai hukunci sa mustahabbi ne. Wa tajdidul ma'i lahu mustahabbun. قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يأخذ الماء بإصبعيه لأذنيه. عبد الله بن عمر ya kasance yana sabanta ruwa in zai shafi kunnayensa guda biyu. Qala wa haddathani Yahya an Malik annahu balaghahu anna Jabir ibn Abdullah al-Ansari su'ila an al-masi ala al-imama faqala la hatta yumsaha ash-sha'ru bil ma'i. Aka tambayi Jabiru dan Abdullahi radiyallahu anhu, aka ce in mutum ya alwala ya zo hula na kansa ko rawani na kansa ko dan kwali ko mayafi ko menene, za a iya shafa a kai? Sai ce a'a, sai an sauke an shafi gashin kai ko fatar kai. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه عروة ابن الزبير كان ينزع العمامة ويمسح رأسه بالماء. Yace ya kasance in yi alwala ya kai ka kanshi sai kwance, sai cire rawanin ya aje, sannan ya shafa kansa da ruwa, sannan ya ɗauko rawanin ya mayar, ko hula ce ko ɗan kwali ko mayafi ko menene, ba za a yi shafa kan komai sai kan fatar kai ko gashin da ke kai. قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أنه رأى صفية بنت أبي عبيد امرأة عبد الله بن عمر، وأن يتي يا جماعة عبد الله بن عمر تنزع خمارها، tana cire mayafinta ko ɗan kwalinta ko lullubinta da kai, wa tamsahu ala ra'siha bil ma'i, tana shafan kanta da ruwa, ma'ana ko gashin kai, in ba gashi fatar kai. Wa nafi'un yawma idhin saghirun, sai ka wata jumla tunda yaron ya ce ya ga tana yin haka, to sai bayani ai lokacin yana ɗan ƙaramin yaro ne, bai kai inda za a hana shi shiga ya gani ba. Qala Yahya, Yahya ya ce wasu ila malikun anil masi ala al-imamati wal khimar, an tambayi Maliku dangane da shafa akan rawani ko ɗan kwali ko mayafi. Faqala, sai Maliku ya ce la yanbaghi an yamsaha ar-rajulu wala al-mar'a Ala imamatin wala khimarin, bai dace ba, ba a yin haka kenan. Imam Malik a cikin tabirin shi yana da wasu ladubba da shi kadai yake tafiya akan haka. Yana tafiya ce layan bagi a rakaza, wannan ina ganin wannan shi yafi, wannan shi baya tsanantawa sosai a cikin wayannan. Amma abu ya danganci aqida yafi kowa zafi. Wal yamsaha ala ru'usihima, su shafi kansu, kawunansu, namiji ya shafa kansa, mace ta shafi kanta. Gashin kai in babu gashi ai aski, to a shafi fatar kan kenan. Qala Yahya wasu ila Malikun an rajulin tawadda'a, ya ce an tambayi Imamu Malik mutumin da ya alwala, fanasiya an yamsaha ala ra'sihi, sai ya manta bai shafan kai ba, hatta jaffa wadu'uhu, yana da har sai da gabobin da ya alwalan duk suka bushe, ruwan da ke wurin ya bushe. Kala sai ce ara an yamsaha bi ra'sihi, ya ce ai lokacin da ya tuna din sai ya taba ruwa sai ya shafi kansa. Wa in kana qad salla an yu'ida sala, in yayi riga yayi sallah lokacin da ya manta da shafan kai din, to sai ya sake sallah. Akan haka shafan kai menene hukuncin sa kenan? Wajibi ne. Wamsahu bi ru'usikum, ai su ne rukunnan kenan. Eh, wanke fuska da wanke hannu da wanke da shafan kai da wanke kafa, su ne fara'ilul alwala kenan. Fatawan da Imam Malik ya bayar kenan, mutum kayi alwala sai ka manta baka yi shafan kai ba, ka je kai sallah, ka fito kuma sai ka tuna ashe ban yi shafar kai ba, ya ce shi kenan inda ruwa wajen sai ka taba ka shafa kanka, sai ka je ka sake sallar ka, don sallar ka bata yi ba, ka bar farilla cikin farillolin alwala. In alwala bata cika ba, ba za ta yi ba, sallah ba ta yi ba kenan ko. To me yasa ya ce ya yi shafan kai? In ni ne ko kai sa ce ai shi ya sake alwala tun daga gabobin alwalan duk sun bushe. Ai ka'idojin da malamai ke tafiya za ka lura a cikin wannan, Imam Malik lokacin da mutum ya manta abu a lokacin ba hukunci a kansa. Manzo Allah ce wanda ya yi bacci ko ya yi bacci ga sallah ko ya manta lokacin sallar, lokacin da ya tashi daga baccin ko ya tuna lokacin sallan kenan, ko da a ce lokaci ya wuce. An fahimta? Misali mutum bai sallar la'asar ba sai bayan sallar magariba yana bacci ko ya manta sai ya tuna, fa waqtuha hina zakaraha. Ma ma'ana fa waqtuha hina zakaraha? Lokacin kenan, lokacin da ya manta ɗin nan alkalami babu shi a kansa, yana tunawa to lokacin da zai yi wannan sallar kenan. Laifin da me yasa aka ce waqtuha? Saboda in ga ganganci yayi ai zai samu zunubi, zai samu laifi. Wannan mantuwa yayi to ba a kama shi da mantuwa ko bacci. Babu ma ja fil mashi ala al khuffaini, ya ce babin da ya zo na bayanin shafa akan khuffi guda biyu, khuffi. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Abbad Ibn Ziyad huwa min walad al-Mughira ibn Shu'ba an abihi an al-Mughira ibn Shu'ba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ذهب لحاجته في غزوة تبوك. Yace manzo Allah zamanin yaƙin Tabuka ya zaga ya kewaya ya ji ga'iti kenan. Qala al-Mughira, Mughira dan Shuba ya ce fa zahabtu ma'ahu bima'in, sai na ɗauki ruwan alwala, ruwan tsarki da alwala, na tafi na kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya zo ya dawo daga ga'it kenan. Fasakabtu alaihi al-ma'a, sai na zuba masa ruwa zai yi alwala. Faghasala wajhahu, sai manzo Allah ya wanke fuskarsa mai albarka. Thumma dhahaba yukhriju yadayhi min kummai jubbatihi falam yastati min dhiqi kummai aljubba. Manzo Allah sai zai wanke hannunsa, tsintsiyan hannu, zai wanke hannunsa zuwa gwiwan hannu, sai hannun yake fitowa saboda jubban ta matse manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma hannun cin tuwo wannan ya fito don ya wanke da shi, ba da shi ya wanke fuskarsa ba. Da ya je zai wanke hannunsa zuwa gwiwan hannu, sai hannun yake fitowa saboda aljubban ta matse manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa akhrajahuma min tahti aljubba fa ghasala yadayhi, sai manzon Allah ya tura hannayen ƙarƙashin jubba din, sai ya fito da hannun ta kasa, sai wanke hannayensa guda biyu. Wa masaha bi ra'sihi, ya yi shafan kai. Wa masaha alal khuffaini, ya yi shafa akan khuffi. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Lokacin sallah asuba kenan manzon Allah ya wannan da ya shafa akan khuffi, sai ya kama hanya sai ya zo masallaci. Wa Abdurrahman ibn Auf ya ummuhum, sai manzo Allah ya samu Abdurrahman, sun ga lokaci zai dan kure, sai suka ce ma Abdurrahman ibn Auf bismillah kai muna sallah. Sai ya tashi yayi sallah raka'a ɗaya, sai ga manzon Allah ya zo. Wa qad salla bihim raka'a, a lokacin da manzon Allah ya zo Abdurrahman dan Auf sun yi sallah raka'a ɗaya, suran raka'a ɗaya kenan. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ar-rak'ata allati baqiyat alaihim, sai manzon Allah ya bi aka yi sallah raka'a ɗaya tare da shi, sa'an nan sai ya tashi ya cika sallah raka'a ɗaya. Fafaza annasu, sai mutane suka razana, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kaza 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 kaza. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatahu qala ahsantum. Da manzo Allah ya ga inda suka damu, mun yi gaggawa, da mun san manzo Allah zai zo, ai ba za mu tura Abdurrahman, wane ne? Wane ne? Abdurrahman ibn Auf ba, kaza kaza, za su yi ta yin wannan. Ga manzon Allah kowa dai sai jikin shi ya sanyi. Da manzon Allah ya ga alaman jikin su ya sanyi, ya ce ahsantum, kun kyauta, kun yi daidai. To me wannan hadisi ke nuna muna? Yana nuna muna muhimmancin lokaci, sallah farkon lokaci. In ba haka ba ai da za a jira manzon Allah, tunda sallah asuba ce, ina manzon Allah ya je? Duk inda yake da yana cikin gida ne, ko bacci ko wani abin yake yi, ko yana shiryawa ya fito. Sai aka ce to manzo Allah bai musu faɗa ba, ya ce kun kyauta, ya tabbatar da su akan haka kenan. Ma'ana ina ma'ana kun kyauta, gobe ma in kuka ga an makara ku sa wani ya muku. Sallallahu alaihi wasallama, limamin limamai ko? Kana sallah kai ne limamin unguwan da wani ya ci gaba ya sallah, to rannan kuma gaba ga an kama gaba kenan ko? Eh. Kai kuma liman ya makara, aka ce ka ci gaba sallah, ce a duba mana tukuna, a dan kara masa minti, saboda rayuwa tana canzawa. Manzon Allah daban, zamaninsa daban, kai kuma yanzu kai daban, zamaninka daban. Ba haka ba ne ba? Kai da kanka san limamin da ke sallah ɗin nan kullum shi ke sallah, in ya zo ya tarar da ka yi sallah ran shi zai bata. To manzo Allah shi bai ransa bai nuna bacin rai ba, ya ce ma kun kyauta. To shi yasa an ce bismillah ma da ka ce a dan kara mishi minti biyu mana a gani, ko a dan leka a gani. Duk yadda aka yi zai ji, zai shiga kunninsa. Shi kenan na ina dan makara shi kusa, a ai sai da ya ce a je a dubo, sai da ya ce a jira, ta matsa masa suka yi. To kaga ka fita kenan. Duk yadda aka yi a samu yadda za a yi zama lafiya ya fi zama. قال وحدثني عن مالك عن نافع وعبد الله بن دينار أنهما أخبراه أن عبد الله بن عمر قدم الكوفة على سعد بن أبي وقاص. عبد الله بن عمر يجي كوفة وجن سعد بن أبي وقاص شيني قمنا سيدنا عمر كوفة وهو أميرها. فرآه عبد الله بن عمر يمسه على الخفين. شي عبد الله بن عمر يقع سعد بن أبي وقاص يا الولا yana shafa akan khuffi guda biyu. Fa ankara zalika alai. Sai Abdullahi dan Umar ya ga shi bai taba sanin ana shafa akan khuffi ba kenan. She musu yayi musu haka. A duba matsayin Abdullahi dan Umar fa. Fa qala lahu Sa'ad, da ya musunta mishi yaya zaka ta shafa akan khuffi. She Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce sal abaka idza qadimta alaihi, in ka koma Madina ka tambayi sal abaka, a Hausa tambayi ubanka, ba haka ba ne ba, in ka koma gare shi. To amma sai a ce me, tambayi mahaifinka, mahaifinka walidinka ke, walidinka ke, walidinka ke. Ai magana ta kan fito ne sanadiyar tunda ya musunta masa, dan me zaka yi shafa kan in ka je ka tambayi ubanka mana ka gani, a zaka san hukuncin. Faqadima Abdullahi ibn Umara fanasiya, da Abdullahi dan Umar ya dawo Madina sai ya manta bai tambaya ba. Fanasiya an yas'ala Umara an zalik hatta qadima Sa'ad, har sai da Sa'ad ya dawo ya zo Madina. Faqala sa'alta abak, ka tambayi ubanka, ka tambayi mahaifinka, ka tambayi abbanka. Faqala la, faqala la, ya ce a'a ai ban tambaye shi ba, mantuwa kenan. Fasa'alahu Abdullahi, faqala Umar, she ya tambaye shi, Shi Abdullahi dan Umar ya tambaye shi ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, aka ce in tambaye ka shafa akan hufi in samu hujja. Fa qala Umar, shi Sayyidina Umar ce, idza adkhalta rijlayka fil khuffaini wa huma tahiratani, in ka shigar da kafafuwanka guda biyu a cikin khuffi alhalin kasancewarsu alwawawul hali kenan, halata kaunihima tahiratani, ma'ana bayan ka yi alwala tsaf har ka wanke kafanka ka gama alwala kenan, to yanzu gabobinka duk tsarka suna da tsarki kenan, sai ka shigar da kafanka a cikin hufi din ko socks din ko safa din, to yanzu lokacin da alwalanka ta warware in kai alwala to shine zaka iya wa huma tahiratani famsaha alaihima, kai shafa a kansu. Qala Abdullahi, sai Abdullahi dan Umar kuma ya ce, wa in jaa ahaduna min al-gha'it, in ɗayan mu ya je yayi ga'iti ne ya dawo ma? Fa qala Umar, na'am, wa in jaa ahadukum min al-gha'it, ko ga'iti yayi, mana yana ganin babban wannan in mutum alwalarsa ta warware ne to da sauƙi, amma ya je fisa bawali ko ya je ga'iti, ya ce in ka je kai ga'iti ka zo kai tsarki kai alwala kai shafa akan huffinka. Ya samu hujja kenan ko? Sa'ad ya fita kenan ko? Ai ba zai iya, ba zai yi ma Sayyidina Umar inkari ba, sai dai ya masa Sa'ad bin Abi Waqqas inkari. Qala wa haddathani an Malik an Nafi' anna Abdullah Ibn Umar bala fi suq, ya ce Abdullah dan Umar yayi bawali a wajen yin bawali a kasuwa. Thumma tawadda'a, sa'an nan sai alwala, faghasala wajhahu wa yadayhi, sai wanke fuskarsa da hannayensa guda biyu, wa masaha ra'sahu, ya shafi kansa. Thumma du'iya li janazatin li yusalli alaiha hina dakhala al masjida, sai aka kira shi aka ce ga janaza za ka yi masalla, ya shiga masallaci. Famasaha ala khuffaihi thumma salla alaiha, sai ya shafa akan khuffinsa guda biyu a cikin masallaci, sai ya yi sallan janaza. To ya halatta ya shafa akan kufi a cikin masallaci? Eh, ya halatta. To alwala fa a cikin masallaci? Wani suka ce eh ya halatta, wani suka ce a'a, in yayi zai bata wajen, sai a fito waje a yi kenan ko? Eh, sai dai masallaci ya danganci. In masallacin an zuba kasa ne ya za ka yin alwala, amma mutane su yi tiles su yi shimfiɗa, ka zo ka ce za ka yi musu alwala a masallaci, a wannan bai halatta, kai ma alwalar taka ta yi tsanani da yawa. Qala wa haddathani an Malik an Sa'id bin Abdurrahman ibn Ruqaysh al-Ash'ari annahu qala, shi ya ce, ra'aitu Anas ibn Malik ata Quba fabala, ya ce na ga Anas dan Malik lokacin da ya zo Quba sai alwala, sai bawali, sai bawali. Thumma utiya bi wudu'in fatawadda'a, ay thumma utiya bi ma'il wudu'i, li'anna al-wudu'a bi fathi al-ba' ma'ana ma'ul ma yatawadda'u bi, sai aka masa ruwan alwala, fatawadda'a, sai alwala, faghasala wajhahu wa yadayhi ila al-mirfaqaini, sai ya wanke fuskarsa, ya wanke hannayensa guda biyu zuwa gwiwan hannu. Wa masaha bi ra'sihi, ya shafi kansa. Wa masaha ala al-khuffaini, yayi shafa kuma akan khuffi guda biyu. Thumma jaa al-masjida fa salla, sa'an nan sai zo masallaci yayi sallah. Qala Yahya, Yahya ya ce, wasu ila Malikun, aka tambayi Imamu Malik, Imamu Darul Hijra al-Asbahi, an rajulin tawadda'a wudu as-salati, mutum wanda ya alwala alwalan yin sallah, thumma labisa khuffaihi, sa'an nan ya shigar da kafafuwansa guda biyu a cikin khuffinsa guda biyu, thumma bala, sa'an nan sai ya yi bawali, thumma naza'ahuma, da ya bawali bai yi alwala ya yi shafa ba, da ya bawali din sai ya fitar da kafafunsa a cikin khuffi guda biyu. To yanzu ka'idan shafa akan khuffi ya karye kenan, ta karye kenan. Thumma raddahuma fi rijlaihi, sai sake mai da kafafuwansa a cikin safarsa. A yasta'nifu alwudu'a, zai sake alwala ne? Faqala liyanza khuffaihi wal yaghsil rijlaihi, ya ce ai yanzu ka'idan shafa akan khuffi ta kare, Zai cire kafafun ne ya wanke su, sa'an ya sake saka su cikin huffi. To in alwala ta kama gaba shine zai shafa akai. Abin da yake nufi shine mutum ne ya alwala, sai ya alwala ya gama, sai ya saka huffinsa guda biyu, yana da hakki in alwala ta kama ya shafa. To sai alwala ta kama, bai alwalan ya yi shafa ba, sai cire kafafunsa kuma a cikin huffi guda biyu, lokacin ba shi da tsarki, alwalan ta warware. To yanzu sai sake mai da kafafunsa kuma a cikin safa ɗin. To ya shigar da kafafunsa a cikin safa halata kaunihi Tehran aw ghairu tahirin, ghairu tahirin. Akan haka ba zai shafa ba kenan, sai ya cire kafafun ya wanke su, sa'an ya shigar da su zuwa gaba. In sallar la'asar ta kama, in zai alwala, in yi alwala zai iya shafa. Abinda Imam Malik ya faɗa kenan. Wa inna ma yamsahu ala al-khuffaini man adkhala rijlaihi fil khuffaini wa huma tahiratani bi tuhri al-wudu'i. Ai wanda ke da ikon shafa akan khuffi shi ne wanda ya shigar da kafafunsa a cikin safa ɗin a lokacin ya yi alwala, ya wanke su tsarkin alwala ya saka su. To shi a ce ya shigar da kafafuwansa guda biyu a cikin khuffi a lokacin kafafun suna da tsarki kenan. Wa amma man adkhala rijlaihi fil khuffaini wa huma ghairu tahirataini bi tuhri alwudu'i, amma wanda alwalarsa ta kari ta warware, sa'an nan ya ce ya saka kafafunsa a cikin safa ɗin, ba kafafun ba su da tsarkin alwala, fala yamsahu alal khuffaini, ba zai shafa akan khuffi guda biyu ba. An fahimci mas'alar ko? Qala Yahya wasu ila Malikun an rajulin tawadda'a wa alaihi khuffahu. Aka tambayi Imam Malik dangane da wanda ya alwala kuma yana tare da khuffinsa guda biyu. Fasaha anil masi alal khuffaini, sai manta, ya mantuwa bai shafa akan khuffi ba, hatta jaffa wudu'ahu wa salla, sai da gabobin alwalarsa duk suka bushe ba inda ke da sauran ruwa a tare da shi, sai je sallah. Sa'an nan sai tuna, qala liyamsaha ala khuffaihi wa liyu'id as-salata wa la yu'id al-wudu'a. Shikenan da zaran ya tuna sai ya shafa akan khuffi. To yanzu alwalar ta cika kenan. Da zu ka yi sallah alwala ba ta cika ba, yanzu sai ka sake sallah, amma alwalarka ta yi. An fahimci wannan? Alwalarka ta yi. Cewa ma'ana in aka ce ai lokacin ya ɗau lokaci, ai lokacin da mutum ya manta alkalamin an ɗauke a kan shi, yana tunawa, to yanzu ne hukunci ya dawo kan shi kenan. Shi yasa za ga so da yawa Imam Malik in mutum ya manta ne zai ce sai ka yi, in abin da ka manta din farilla ne sai ka sake sallan, sa'annan aikinka yayi kenan. In ba farilla ba ce sai ce aikinka yayi, sai dai yanzu abin da ka bari shafa din ko wankewa din sai ka yi yanzu saboda sallar gaba. Qala Yahya wasu ila Malikun an rajulin ghasala qadamai. Aka tambayi Imam Malik wanda ya alwala ya wanke kafafuwarsa guda biyu, thumma labisa khuffaihi, sa'annan ya sa khuffinsa guda biyu, thumma sta'anafa alwudu'a, sa'annan yayi alwala. Qala liyanza khuffaihi thumma liyatawadda wa liyaghsil rijlaihi. Sai cire kafafunsa a cikin khuffi guda biyu, ya alwala, ya wanke kafafuwansa, ya sake sakawa. To daga gaba in alwala ta warware alwala zai iya shafa akai. Ma'ana waɗannan duk hujjojin shafa akan khuffi kenan. Imam Malik fil Muwatta babun kaza, sai kuma yace babul amali fi kaza, babin kaza, duk abubuwan da ya kawo yana tabbatar da dalilai ne na shafa akan khuffi, dalilai ne na alwala, dalilai ne na kaza. To yaya ake shine sai ce babul amali fil mashi ala al khuffaini. Me bambanci tsakanin wannan babi da gaba? Yace yaya ake shafan khuffi, yaya ake shafan khuffi, kasa ko sama ko duka baki ɗaya, mana kaifiyatul mashi ala al khuffi kenan. Hada ma'ana al unwan. قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة أنه رأى أباه يمسح على الخفين. هشام بن عروة يا جماعة haifinsa yana shafa akan khuffi guda biyu. Qala sai ce wa kana la yazidu idza masaha ala al-khuffaini ala an yamsaha zuhurahuma wa la yamsaha butunahuma. Yace mahaifinsa zai shafa Baya shafan kasan tafin kafar, saman yake shafa kawai, shine zuhurul kadamaini kenan. Tafin kafan ka kuma shine batinul kadamaini kenan. An fahimta? Haka uban shi, haka mahaifinsa yake shafa akan huffi. Qala wa haddathani an Malik annahu sa'ala ibn Shihab an al-mas'i ala al-khuffayn kayfa huwa. Kaga mas'alan ta fito fili. Imamu Malik ya tambayi shehunsa Ibn Shihab ya ake shafa akan khuffi. فأدخل ابن شهاب إحدار يديه تحت الخف. شيء ابن شهاب شيخ إمام مالك سي سا hannunsa ɗaya ƙarƙashin tafin kafarsa, wal ukhra fawqahu, ɗaya hannun kuma saman kafarsa. Thumma amarrahuma, sai shuɗe ya shafa a kai, ma'ana shi yasa ga saman kafan ga kasa, kafan shi na tsakanin nan sai ya shafa, ma'ana shi ya yi shafa sama da kasa kenan. Qala Yahya qala Malik, aga insafin Imamu Malik ko ya ce wa qawlu ibn Shihab ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika. Yace abin da Ibn Shihab ya faɗa ɗin nan abin da na fi so kenan cikin abin da na ji. Ma'ana Imam Malik ya ji an ce za a yi shafa sama, ya san kuma ana shafa sama da kasa, sai ce shi yana ganin abin da Ibn Shihab ya ɗin nan ayi shafa sama da kasan shine, bai ce shine daidai ba, in ya ce shine daidai ɗayan ba daidai ba ne ba, ya ce shi na fi so. Ko? Babu ma ja'a fi ru'af. To an shigo wani babi kuma na habo, jini da ke fita cikin hancin mutum. To za mu ga fiqhin Imam Malik, dama mun ɗauki ka'ida inda abu ke fitowa alwala ta warware, ya faɗa ko ya ce duburan mutum ko al'aurarsa, zakarinsa ko farjin ko bacci, in iska ta fito ko bawali ko ga'iti, alwala ta warware kenan. To abin da zai jiya mun karanta, in mutum ya haras alwala ta warware, alwala ba ta warware ba. To in jini ya fito hanci kuma fa alwala ta warware? Eh? Ba ta warware ba? Kuna da hujja akan haka? To shi kenan. A annan bai kawo hujja ba, ce babu ma ja'a fi ru'ab, babin da ya zo na bayanin jinin da zai fito hancin mutum, ba shine habu ba. قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا رعف انصرف فتوضأ ثم رجع فبنى ولم يتكلم. Yace kana Abdullahi Ibn Umar, kana ma'ana haka yake yi, al'adarsa ke ba so ɗaya aka yi ba. In yana sallah sai habo ya fito masa, to in sarafa ba juyawa yake ya ba alkibla baya ba, sai ya bar sallan ya ja gefe kaɗan ya wanke jinin, sannan ya sake dawowa ya ci gaba da sallarsa, sallarsa ba ta ɓace ba, saboda aikin da ya yi bai kai yawan aikin da ke ɓata sallah ba, kuma fitan habo baya warware alwala, tunda habon ba najisa ba ne. An fahimta? Sai ya je ya share ko ya wanke, sa'an nan ya dawo sai ya ci gaba da sallarsa, ba shi ya sake sallah ba. An fahimta? Akan haka habo na warware alwala ba, da alwala ta warware za a yi gini kan sallan? In sarafa fatawadda, sai ya juya, ma'ana kana sallah Allahu akbar sai ka wuce haka, ma'ana ya fita wurin sallan kenan, ya dan je gefe kaɗan ba nesa ba, inda nesa ne aikin da zai yi ya kai yawan da zai ɓata sallar kenan, amma aikin da ya yi bai kai yawan da zai ɓata sallar ba, to kuma me zai ɓata mishi sallah? In ya wanke ya wanke shi share sai ya dawo ya ci gaba da sallarsa. Ba laisa zalika yani in sarafa ya bar alkibla ya juyo baya, wannan kuma ai mas'ala ta canza kenan ko. Qala wa haddathani an Malik annahu balaghahu anna Abdullah ibn Abbas kana yar'ufu fayakhruju. Yace ba Abdullahi dan Umar kadai ba, Abdullahi dan Abbas shi ma ya kasance in yayi habo a cikin sallah fayakhruju fayaghsilu dama, sai ya fita ya wanke jinin, thumma yarji'u fayabni ala ma qad salla, sa'an nan ya dawo ya cika sallar sai ya gini akan sallar da yake wannan sallar bata lalace ba ko. Qala wa haddathani an Malik an Yazid ibn Abdullah ibn Qusayt al-Laythi annahu ra'a Sa'id ibn al-Musayyib ra'afa wa huwa yusalli. Wannan ya ce ya ga Sa'id ibn al-Musayyib yana sallah sai habo ya fito masa. Fa'ata hujrata Ummi Salama, she zo wajen ɗakin Ummu Salama saboda ɗakin ta yafi kusa da masallaci. Zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Fa'utiya bi wudu'in, sai aka kawo masa ruwa. Fatawadda'a, sai yayi mai yayi alwala ko ya wanke? Ya wanke. Yace fatawadda'a fa'utiya bi wudu'in, sai aka kawo masa ruwan alwala. Fatawadda'a, zahirin kalmar mai take nufi? Sai alwala. Thumma raja'a fa bana ala ma qad salla, sa'an nan ya dawo yayi gini akan sallan da yake yi. Fatawadda'a huna fa ghasala, ba sake alwala ya ba don alwalar tana nan ba ta warware ba. Sa'id ibn al-Musayyib kenan. Babul amali fi ru'af, babin da ya zo in mutum na sallah jinin habo ya fito masa to ya zai yi? An fahimta? Ya zai yi? Shi ne za mu gani yanzu insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن ابن حرملة الأسلمي أنه قال يتي رأيت سعيد بن المسيب يرعف، يتي ياغ سعيد بن المسيب ينهب فيخرج منه الدم، جني يفتو هنشنسا حتى تختدب أصابعه، yana tarewa haka har yatsunsa su jike da jini. Min ad-dami allazi yakhruju min anfihi thumma yusalli wa la yatawaddau, sai sallah baya saki alwala. Ma'ana fitowan jinin baya warware alwala, jinin kuma ba najasa ba ne. Dan jini da ya fito hannun shi sai ka murza yatsa hannunka haka, sai yanzu sai ya bushe, sai ka ci gaba da sallarka. Qala wa haddathani an Malik an Abdurrahman ibn Mujabbar annahu ra'a Salim ibn Abdullah yakhruju min anfihi ad-dam. Ya ga Salim dan Abdullah dan Umar, jikan Sayyidina Umar kenan, yana haɓu hatta takhtadibu asabi'uhu, saboda tarewa da yake da hannunsa sai a ga yatsun sun jike da jini. Takhtadibu asabi'uhu thumma yaftiluhu, yaftiluhu ya murza shi haka. Jini in ya taba hannunka yanzu ya dan bushe, da ka murza hannunka haka sai ga ya zama menene, sai ya zube a hannu, sai ya faɗi a hannu, shikenan sai ga ba ka ganin jinin. Thumma yusalli, sa'an nan ya ci gaba da sallarsa, wala yatawadda'u, baya alwala, ba shi ya saki alwala ba, wancan alwalar tana nan, wannan alwalar tana nan kenan ko. Akan haka jinin habo ba najasa ba ne kuma baya karya alwala. An fahimta? Tayyib. Wannan zance habo kenan, jinin da ke fitowa hanci ai baya fitowa da yawa, kaɗan ne yake fitowa. To wanda jini ya fito yana kwararowa a jikinsa kuma fa, sai ce babul amal fi man ghalabahu damu min jurhin aw ru'afin, babin da ya zo na wanda jini ya rinjaye shi, ma'ana ya fito masa da yawa a cikin jikinsa ko a cikin habo ɗin, yaya zai yi da sallah? قال حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن المسور ابن مخرمة أخبره أنه دخل على عمر بن الخطاب من ليلة التي تئن فيها. Yace ya shiga daren da aka soki a Sayyidina Umar. Sayyidina Umar na kwance, jini na fita jikin shi. Qala fa ayqadha Umara li salati subhi, ya ce sai ya ta da Sayyidina Umar, ya ce ci sallan asuba, ana sallah ne kamar ya samu raka'a ɗaya ma ko ya fara sallah, shi aka zo aka soke shi. Khawarijawa kenan, Abu Lu'lu'a al-Majusi, wanda Iran har ziyarar kabarin shi suke yi saboda ya yi musu babban abin da suke so. An fahimta? To sai ya shiga ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce mu ni da wani muka ɗauki Sayyidina Umar muka shiga da shi gida a wannan daren, a wannan asuba ɗin yana kwance, kuma shi aka je aka ce khalifa ai ba ai sallah ba fa. Fa qala Umar Na'am. Sai aka fa ay kaza Umara li salati subhi, sai ya ce ai khalifa ba a yi sallah ba fa. Sai Sayyidina Umar fa qala na'am, ya ce eh haka ne kuwa, ko kuwa ni'ima ma dalla da wannan tini da kai min. Wala hazza fil Islami liman taraka salah, duk wanda ya bar sallah ba shi da rabo a cikin musulunci. A wannan hali da Umar yake ciki fa. Fa salla Umaru, shi Sayyidina Umar ya salla, wa jurhuhu yas'abu aw yasghabu daman, jinin jikin shi kurji inda aka soke shi yana kwarara, yana zubar da jini. Qala wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id anna Sa'id ibn al-Musayyib qala ma tarawna fi man ghalabahu ad-damu min ru'afin falam yanqati anhu. Me kuke gani mutum yana habu jinin yake tsayawa gashi kuma yana cikin sallah, yayi zai yi? Qala Malikun qala Yahya ibn Sa'id thumma qala Sa'id ibn al-Musayyib. Sai aka ce da aka tambayi Sayyidina Sa'id ibn al-Musayyib, mutum na cikin sallah sai habun ya zo kuma yake tsayawa, yayi zai yi? Qala ara an yumi bi ra'sihi ima'an, ya ce ba sai yayi ruku'i yayi sujjada ba, sai yayi ima'i har ya ita cika sallarsa. Malamai suka ce wannan hali yana cikin halayen da ake yi ima'i ayi sallah, don in yayi ruku'i jikinsa duk zai zube da jini, inda zai sujjada ma zai zube da jini, in yayi sujjada kuma mutum habo na fitowa kuma ka sunkuyar da kanka kasa, ya zai yi? Sai ya ragu sai ya ƙara, sai ce sai cika sallarsa da ima'i, sallarsa ta yi. Qala Yahya qala Malikun wa zalika ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika. Kaga Malik ya ce wa zalika, fatawan sayyidina Sa'id ibn Musayyib ya fada, Imam Malik ya ce maganan da tafi kwantar mishi da hankali kenan, ma'ana ya ji wa'ansu maganganun kenan. An fahimta? Yanzu ake ɗaukan fiqhun Imam Malik kai tsaye kenan, daga Muwatta. Babu ma ja'a fil wudu min al mazi, saboda wa'ansu wannan maganganu ne na Imam Malik, abin da ya gani kenan, abin da ya faɗa kenan, abin da to littafan fiqh kuma da ake rubutawa wa'ansu mas'alolin ana kama malami ne bil lazim. Hal lazimul mazhabi mazhabun am ghairul mazhab? Qalu lazimul mazhabi mazhab. Ba'dhum qalu lazimul mazhabi laysa bi mazhabin. Ba'dhum qalu lazimul mazhabi yahtaju ila istibyan. Lazimin mazhabi mazhabi ne ko ba mazhabi ba ne? To wannan mas'alar tana da rassa guda biyu, tana da alaka da aqida, tana da alaka da fiqh. Amma ɓangaren da ke da alaka da aqida, lazimul mazhab mazhabun, wannan maganar da mutum ke faɗa lazimin wannan maganar kafirci ne. Wani suka ce ya kafirci, wani suka ce a'a bai kafirci ba, wa'in suka ce a'a nahnu natawassat. Sai ce mishi kaga wannan maganar da kake faɗa zahirin da kake faɗa kenan, amma lazimin maganar fa kafirci ne. Sai a bayyana mishi kafirci, haka kake nufi? In ya ce eh, ya zama me? Ya kafirci. Ce a a ni ba na nufin wannan lazimin, to ka janye magana. In ya janye magana ta kare, in yake janyewa sai a ce yayi bid'a kenan. Wannan abin da ke da alaka da aqida kenan. Hal lazimul mazhabi mazhabun am ghairul mazhab? Alladhi yaqulu shay'an lazimuhu kufrun, kaffarahu ba'd al ulama wa ba'd al ulama lam yukaffirhu, wal ulama al mutawassituna qalu nuqifuhu wa nubayyinu lahu lazim mazhabihi ma yaqulu. Idza aqarra bi annahu ya'ni al lazim qad kafar bil ijma'. Idza qala innahu la ya'ni al lazim naqulu tayyib انسحب. إذا انسحب فقد برئت ذمته. إن قال أنا لا أعني بهذا اللازم ولكنني لا أنسحب، يقول مبتد، يقال له مبتدع هذا. Wannan ɓangaren da ke da alaka da aqida kenan. To ɓangaren da ke da alaka da fikihu, sai a zo a ga limamin malamin mazhabi ga wata matsala da ta faru, ga mazhab, ga fatawar da ya bayar, sai aka zo kuma ana tafiya sai aka ga wata matsala kuma tana da kamance, tana yi kama da wancan matsalar. Limamin watakila ya bar duniya ma lokacin, to sai a ce ai lazimin wannan mazhabin da malamin na nan ga abin da zai faɗa, shi an ari bakinsa kenan, ai masa me? To shi kenan an ari bakinsa kenan, an ci masa albasa, bai san da ba. Amma Abubuwan da suka faru, hanyoyin da ya bi ya ba da fatawa akan haka, sai a ce da yana nan wannan mata, wannan matsalar ta yi kama da wancan, to sai a ce mazhabinsa kenan. To sa'an nan kuma yana cikin Muktasar Khalil. Me ina ma na mazhabi? Mazhabi shine malami ya zo akan mas'ala bai samu nassi zahiri ba, sai ya iya ƙoƙarin shi ya yi ijtihadin da zai cire matsala a ciki ko da nassi ne nassul am. To aka ce shi ne mazhabi kenan. Amma ga nassi a ce wani yana da mazhabi, ba malamin da zai dai wannan, ba malamin da zai dama ka danganta shi da wannan. Aka tambayi Imamu Shafi ga abin da manzo Allah ya faɗa, me kace? Yace a ya zaka tambaye da manzo Allah ya ce kace me nace? Kaga na yi da marar nasara ne, ba nasare ne ni? Kaga na daura gingimi ne ko menene da menene? Ka na yi daura ba nasare ne, nasara ne? A ce manzo Allah ya ce kace me na gani? Da ni da gani na duk waye muke, me muke gaba? To shikenan, hadhihi hiya al-mas'ala, lazimul mazhab mazhab am ghairul mazhab. An fahimta? To shine kake tafiya cikin matsalolin littafin fikihu kenan. Ga matsala ɗaya a ɗauki awa 2 ana ta fama, ana ta ce ne na ce, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. In ba ƙarfin hali ne da kai ba, in ba ƙwaƙwalwa ce da kai mai abin nan ba, to sai ka ga kai da kanka kafin ka kai ƙarshen matsalan ka ruɗe. Amma yanzu muna ɗaukar mazhabin fiqhun Imamu Malik kai tsaye daga Imamu Malik. An fahimta? Tare da cewa wayannan littafan duk tun daga Lahallari har Ashmawi har Izziya har Risala har Ashalu har Madariki har aje Mukhtasar Khalil, ba ƙarshe ba Sidratul Muntaha ba kenan ba, da duk suna kamanta mazhabin Imam Malik ne. Kowanne a cikin su babban malami ne a cikin mazhabi, kuma kowanne a cikin su so yake sauwaka maka fahimtar addini, shi ya kashin wannan abubuwa. Amma bai ce maka kana ganin nassi ka je ba ma ka bar nassi ka ɗauki maganarsa ba, kana hada maganarsa da nassi, a da zai taso ya daga lahira ya zo ya ga kana wannan, sai ya zane ka, sai ya ce ka yi ridda. Eh, abin da bai samu ba ne ya iya ƙoƙarin shi ya wahala, kai gashi ka samu. Wa'ansu malaman fa ba su ga wasu littafai ba. Ibn Hazm har ya gama rayuwarsa bai ga Jami'u Tirmizi ba, bai san Tirmizi ba, bai san Ibn Majah ba. Da ya zo ya ce Abu Isa Tirmizi rajulun majhul. Wannan Jami'u Tirmizi da muka karanta shi bai taba ganin sa ba. Su Ibn al-Arabi suka je gabas suka kawo, suka ce kada a kuskura a bar Ibn Hazm ya ga littafin nan, zai wahal da mutane. Eh, Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa fil manqul wal ma'qul. Shine zai ɗauko ya ce wa haddathani mas'alan nan kaza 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 kaza, awwalu man yajibu alaihi an yatuba ila Allah Malik. Ce wannan mas'alar farkon wanda yake wajibi kan shi ya tuba, ya koma ya tuba in Malik. Ba ruwan sai ce, ba zai ce Imam Malik, sai ce Malik. Aw Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ibn, kowa Ibn Hazm, hujjarka a wajen shi dalilinka shine jari, hujja jari. Mecece hujjarka? Babu wani malamin da ke da kwarjini gaban shi sai hujjarsa. An fahimta? Bai ga Jami'u Tirmizi ba. Wa'ansu malaman, Imamu Malik da khalifa ya ce muna son Muwatta mu sa a rubuta da ruwan zinariya, Musa duk littafan da ke hannun malamai a ajiye su, a ɗauki Muwatta. Ya ce a'a, kar a yi haka, an yi haka ai ba a yi daidai ba. Saboda me? Saboda malamai sahabbai sun yadu ƙasashen musulmai, kowa da abin da yake, kowa na da abin da yake da shi, kowa na da kaza da kaza da kaza. To shi yasa in aka ce sai Muwatta kadai, to ai abin ba zai yi daɗi ba kenan. An fahimta? To shi yasa su ba su ga waɗannan littattafai ba ne. Kai da ka zo ka samu nassoshi, ka samu littattafai, ka samu hadisai, sai kuma ka ce ai kaza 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 kaza. A ba za a hada maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganar wani kowane ne mai shi. An fahimta? An san ma'anar ijtihadi yana cikin Muktasar Hashiya. Abinda ake cewa ijtihadi, malami ya zo kan mas'ala ba shi da nassi zahiri da zai dogara a kai, sai iya ƙoƙarin shi, saboda nususu shar'i sun kasu kashe biyu, nassun amun da nassun khas. Nassun khasun ai ba tsallake shi, in baka samu nassun khasin ba sai ka jaga, sai ka waiga cikin annususul amma, ina za ka samu wani nassi da zai goyi bayan wannan magana.
Ko ina zaka samu wannan kalma magana, ina zaka samu nasin da zaka saka shi a ciki, sai kai ijtihadin da zaka samu. To shine ma'anar ijtihadi. Ba wai ijtihadi a ce ma manzon Allah ya ce kai ma kai, babu ijtihadi game da nassi, la ijtihada ma'an nas. An fahimta? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب،